أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم هدو منا ترى قوة رمضان، hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1441. Za mu ci gaba da karatun da muka saba yi cikin shahararren littafin nan mai suna Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi wadda ke koyar da mutane girman ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu na jiya mun karanta alfaslu salis ashara, fasali na 13, wanda fasalin yana karantar da juduhu wa karamuhu, wato kyautan annabi da kuma karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gurin hadisin nan na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, Sidna Abdullahi dan Abbas, wanda yake cewa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi bil khair. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kyauta na alkhairi ga mutane, wato a cikin mutane babu wanda ya kai shi kyauta na alkhairi. Wa ajwada ma kana fi shahri ramadana, mafi yawa kyautan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fi ninnin kashi a watan Ramadan. Wa kana iza laqiyahu Jibrilu ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala. Idan Jibrilu ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya fi yin kyauta, ya fi sakakken iska wadda ke bugawa yawan ba da kyauta. Za mu tashi a hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan sa'alahu فأعطاه غنما بين جبلين، فرجع إلى قومه وقال أسلموا فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى فاقة. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya bashi kyauta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi raguna a tsakanin duwatsu guda biyu, wanda shine aka ce ragunan 300 ne a tsakanin waɗannan duwatsu ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kaɗa, an ba shi ragunan gaba ɗaya. Faraja'a ila qaumihi, mutumin sai ya koma zuwa ga mutanensa, ƙabilansu kenan. Wa qala, ya ce musu, ya qaumi aslimu, ya ku mutane, ku je ku miƙa wuya wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yaksha faqatan. Kusan cewa lallai annabi Muhammadu yana ba da kyauta, kyautan wanda baya tsoron talauci, baya tsoron karewa. Haka wato mutane da yawa suka yi ta cincirundo suna dafifi a gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama domin neman irin kyautan Sayyidina Rasulullahi. Shehu Ibrahim Kaulaha yana cewa a jawadun karimun basidul kaffi mun'iman muqaffan aminun wa huwa fi rusul mujtaba. Annabi shine al-muqaffa, shine al-amin, kuma jawadun karimun, mai yawan kyauta ne, mai yawan karamci ne. Basidul kaffi mun'iman, shi mai shimfiɗa ni'ima ne daga tafin hannunsa. Ya tabbata a ingantaccen hadisi, a Salmanul Farisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyayen gidansa suka tsananta, suka ce ba za su yanta shi ba har sai ya shuka dabino, gindin dabino guda 200. Wannan dabino sun nuna, sun girma, sun yi ‘ya'ya, an cire dabinon, to wannan dabinon ne fansansa. Wanda dai a taƙaice wannan kaman wato nuni ne zuwa ga cewa har ya ƙara rayuwansa, zai ƙara rayuwansa ne cikin bauta, ba zai taɓa samun ‘yanci ba.
Ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da iyayen gidana suka ce, sun ce fa ba zan yantu ba sai na shuka dabino gindi 200, dukkansu sun tsiro, sun yi ‘ya'ya, sun girma, sun nuna, sannan kuma wato wannan dabino shine ‘yanci na, na ‘yantu kenan. Manzon Allah ya yi murmushi ya ce, ka koma ka ce musu mun yadda za ka shuka dabino ɗin domin neman fansan kanka, su ba da filin da za a shuka musu dabino ɗin. Suka ba da fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hannunsa maɗaukakiya ya shuka dabino gindi 200. A shuka wannan, a shuka wannan, amma wani ruwaya ɗin ya ce gindi 100 ne. A shuka, a shuka, sai da aka shuka 100. Aka ce Sayyidina Umar ibn al-Khattab shi ma sai ya shuka ƙwaya ɗaya da hannunsa. Bayan shekara ɗaya manzon Allah ya ce, ka je ka ce ma iyayen gidanka su zo, dabino ta yi. Ana zuwa kuwa aka samu wannan dabino gindi 200 gaba ɗaya kowanne ya nuna, ya yi nonon ‘ya'yaye rigijin rigijin, ‘ya'yayen dabino masu gwaɓi masu zaƙi, wanda ba a ma ga al'ajabi na ɗan dabino irin wa'innan ‘ya'yayen dabino ɗin ba. Sai na Umaru ya zo ya ce, ni kuma sai ina ta lalleka ina nawa dabinon take. Ya ce da na leka sai na ganta ‘yar can bata ma kai zira'i ɗaya ba. Malamai suka ce idan annabi yana nan to karama bata da fawa, bata da ƙarfi, wato mu'ujiza takan kashe ƙarfin karama. Haka kuwa suka zo suka ɗebi dabino, wato koko suka zo suka karɓi wannan gona na dabino a maimakon fanshin Salmanul Farisi radiyallahu anhu. Shine Shehu Ibrahim Kaulaha yake cewa, wa utika Salmanun bi shauki habibina wala tatanaha law mala'atal mujallada. Annabi ya ‘yanta Salmanu, ya ‘yanta Salmanu bi shauƙi habibina, da shauƙin da ke yi wa manzon Allah. Allah ya ‘yanta shi, wala tatanaha, annabi ya ‘yanta shi da shuka dabino da yayi. Wala tatanaha law mala'tal mujallada, da zaka cika mujalladai na littattafai ba za ka ƙara irin waɗannan abubuwan al'ajabi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma masana sun ce mutum ma bai cika shuka dabino ya ci dabinon ba, mafi yawa kafin shekarunsa ya kai, sabila da ɗaukar lokaci da dabino take yi kafin ta girma har ta kai ga yin 'ya'ya. Amma cikin mu'ujizan manzon Allah ya shuka dabino gindi 200, ba a samu wata wanda ta yi rashin albarka ba, gaba ɗaya gindi 200 duk sun girma sun yi gwaɓi. Kuma wato Salmanul Farisi ya 'yantu da wannan shuka da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi. To wannan duka yana daga cikin baiwa da karamci da Allah ya zuba cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A shi yasa Sayyidina Rasulullahi da kansa yakan yi kirari ma Salman, yakan ce Salmanu minna ahlal bait, Salmanu yana cikin mu mu ahlu baiti, Salmanu yana cikin mu mu ahlu baiti, wato mu ahlul baiti. A shi yasa aka ce lokacin zifafi na Sayyidatuna Fatimatu Zahra bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka yi rakiya ma Sayyidatuna Fatima, manzon Allah ne da kansa, Zaidu yana gaban dokin manzon Allah yana jan linzaminta, a baya kuma Salmanul Farisi yana biye da dokin manzon Allah, sai kuma iyalan manzon Allah matansa kenan, su Sayyidatuna Ummu Salma, su Sayyidatuna Aisha da sauransu. To wannan duka yana cikin karamci na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ce wa a'ata ghayra wahidin mi'atan min al-ibli, manzo Allah ya bayar ba wa mutum ɗaya ba, ya bashi raƙuma daban-daban guda 100, raƙuma guda 100. Saboda girman kyautar manzon Allah ne ma yayi kyauta da kambin da ke kan Kisra tun kafin Kisran ya ƙare. Kisra kan dama mamlakansa ta riga ta kaskanta tun daga haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mamlakarsa da jama'ansa da masarautunsa gaba ɗaya sun girgiza, katangansa ya ruguje saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma daga baya manzon Allah ya zo ya karɓi masarautan ƙarƙashin mamlakan musulunci a zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
Maulanmu Shehu Ibrahim yana yaban manzan Allah yana cewa: a iwanu Kisra hal da haka wa absara buruzun nabiyyi inna Kisra taqahqara a Kisra anusharwan ja'a Muhammadun wa hal qata al anharu am hal tafajjara a Kisra anusharwan ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al mubizan mukabbira wa qad sajada al ma'budu lillahi natikan wa qad anba al kuhanu ma kana mudmara. Shi Ibrahim ya ce a iwanu Kisra, ya kai katangan Kisra, hal da haka wa absara, shin halaka ya same ka, shin kaga halaka ido da ido? Buruzun nabiyyi, fitowan wannan annabi ya sa inna Kisra ta qahqara, katangan Kisra da shi kansa Kisran ya tilasta ya kaskanta sabila da zuwan manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ma a yaƙi masarautar, manzon Allah yayi kyauta da kambun da ke kan Kisra ɗin Masuraka. Lokacin da manzon Allah ya fito daga Makka zuwa Madina muhajiran zai yi hijira, kafiran Makka suka ce sun saka raƙuma 100 jajaye ma duk wanda ya zo da Annabi Muhammadu, ko a raye ko a kashe. Manya-manyan masana gurbin tafiya suka bazama suna neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suraka shine mafi sanin hanya. To Suraka sai ya bibiyi gurbi na to na abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Sidna Abubakar har sai da ya iso su. Shine al-Imam al-Busairi yake cewa: waqtafa israhu Suraqatu fastahawathu fil ardi safinun jarda'u fatawa al-arda sa'iran was samawati al-ula fawqaha lahu isra'u. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Suraka ya bibiyi gurbin abin hawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya tadda su. Sayyidina Abubakar ya ce: ya Rasulallah, ga Suraka zai kama mu ya Rasulallah. Manzan Allah ya waiwaya, manzan Allah sai ce: ƙasa ta kama Suraka. Sai kwa ƙasa ta kama dokin Suraka, yayyayi dokin ta ƙi gaba ta ƙi baya, sannan yayyayi ya sauka akan dokin ya gagara sauka. Sai ya kama neman afuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ba dan yafiyan manzan Allah ba da ƙasa ne da ta haɗiye shi a lokaci ɗin. Ya nemi yafiyan manzan Allah, manzan Allah ya ce: to ka koma kar ka dawo. Har ya juya zai tafi, sai ya tuna da raƙuma 100 wasa ne, sai ya juyo. Da ya juyo, Sayyidina Abubakar ya kuma ce: ga Suraka ya Rasulallah. Manzan Allah ya kuma ce: ƙasa ce kama Suraka. Ta kama shi, ya gagara kwacewa. Daga ƙarshe sai ya ce: to ni fa ga abin da aka ce za a bani kyautar raƙuma 100, to kai me za ka min? Annabi ya ce: ka je, ya ishe ka farin ciki a ce kaga kambin da ke kan Kisra a kanka, ma'ana an baka kambun da ke kan Kisra. Ya koma dai yana jin abin kamar raɗa ne, kamar almara ne. Ai kuwa manzon Allah, wa iza ahatta al-ahada aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. In yayi alƙawari ko ya ce za a yi kaza, to dukkanin maganan annabi alƙawari ne kuma cikakku ne. Bayan wafatin manzon Allah kuma bayan wafatin Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Umaru alfutuhatu sun yawaita, an bubbuɗe manya-manyan ƙasashe, Sham, irin su Rum, irin su musulunci har Afirka lokacin, har Mali, ƙarƙashin Uqbatu ibn Nafi as-sahabiyul jalil. To a wannan lokaci aka buɗe wato masarautar Kisra ɗin, musulunci ya je har can. Bayan an je an fasa masarautan, an kwaso ganima na masarautan gaba ɗaya, Sayyidina Umar ya ciro kayan da ke jikin Kisra wanda da shi aka kashe Kisra ɗin, da kambin da ke kansa, ya ce ma Surakatu: ga alkawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yayi alkawari abun cikawa ne, kuma manzon Allah ya fi kowa kyauta, tunda kambin da ke kan Kisra ɗin kambi ne na zinare, amma aka ba da shi ma Suraqatu. To shine Qadi Iyad ya ce: wa a'ata ghayra wahidin mi'atan min al-ibli. Manzon Allah ya ba da ba wa mutum ɗaya ba, ya ba shi raƙuma 100. Wa a'ada Safwana, shine Safwana ibnu Umayya ibnu Khalaf.
Safwan ɗan Umayya, manzon Allah ya bashi raƙuma ɗai ɗai ɗai, raƙuma 200 ko raƙuma 100. Ya fara bashi raƙuma 100, ya ƙara masa da raƙuma 100. A ata Safwana mi'atun summa mi'atan summa mi'atan, ya bashi 100, ya ƙara masa 100, ya ƙara masa 100. Ko wasu suka ce shi Safwan ɗin Ibnu Umayya shine wadda aka bashi timaki guda 100, guda 300 ɗin. Wasu kuma suka ce raƙuma aka bashi. Wa hazihi kanat khuluquhu sallallahu alaihi wa sallama, wannan shine halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da wannan ɗabi'u qabla an yub'asa, tun kafin a turo shi. Wa qad qala lahu Warqatu ibn Nawfal, Warqatu ibn Nawfal ya faɗa wa manzon Allah. Warqatu ibn Nawfal shine wadda manzon Allah ya ce suna daga cikin wanda musulmai ne na zamanin jahiliya, suna cikin wanda Allah Ubangiji wato sun musulunta amma ba su bayyana musuluncinsu ba. Suna daga cikinsu shi wannan Warqatu ibn Nawfal, wanda malami ne na Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shinshinan fara zuwan wahayi, ya tare ya koma garu Hira yana ibada. Sai ya zo Sayyidatuna Khadija ta haɗa masa guziri ya tafi garu Hira ya yi ta bautan Allah. Har a garu Hira Jibrilu ya zo wa manzon Allah, ya ce wa manzon Allah, ka yi karatu. Manzon Allah ya ce, ma ana bi qari', ni ba mai karatu ne ba. Ya kuma ce masa ka yi karatu, har ya aka saukar da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Amma kada mu manta, wasu sukan ce wai Jibrilu malamin annabi ne. Jibrilu ba malamin annabi ba ne. Jibrilu zagin annabi ne. Jibrilu almajirin annabi ne. Annabi Ubangiji ne kadai malaminsa, Allah ne kawai sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa, wanda ya sanar da shi shadidul quwa shine Allahu. Duk da wasu malamai na tafsiri sun ce shadidul quwa Jibrilu ne, amma malamai sun ce Jibrilu kan ai zagin manzon Allah ne, ba shi ba ne ya riƙe wa manzon Allah taguwa a buraka lokacin da manzon Allah zai yi Isra'i. Jibrilu riƙe tagoyan yayi, linzamin ta ya riƙe, aka yi har Isra'i din da Mi'raji din. Sannan ranar alkiyama shi zai yi wa manzon Allah zagi, zai zo da doki, zai zo da buraka jikin kabarin annabi, bayan kabarinsa ta kece, annabi ya hau kan burakan a saka masa kayan ado. Jibrilu yana jan burakan sai ya tadda al'arshu. Wannan wato cewa Jibrilu malamin Annabi Muhammadu ne, wannan kuskure ne. Allah ne ya sanar da manzon Allah, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ne ya sanar da shi duk abin da bai sani ba, ba Jibrilu ne ba. Shi dai Jibrilu dan aike ne, wasita ne. Akwai kuma lokacin da Jibrilun ma bai isa ya san me ke faruwa na asiri tsakanin Annabi Muhammadu da Allah ba. Annabi yana ce, inna lima Allahi waqtun la yasauni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, mala'ika duk kusancinsa bai isa ya san me ke faruwa a lokacin ba. Almala'ikatul muqarrabuna su 10 ko su 28 ne almala'ikatul muqarrabun, kamar yadda wasu suka haddada suka ce mala'ikun da suka fi kusanci su ne guda 28 ɗin nan, a koko guda 18 kai, astaghfirullah, guda 10: mala'ika Jibrilu, mala'ika Azra'il, mala'ika Israfil, mala'ika Mika'il, mala'ika Nakir da Munkar, mala'ika Raqibu da Atidu, sai mala'ika Maliku kazinul jannati kenan, da mala'ika Ridwan. Sannan sai hamalatul arshi, wanda Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wanda da su ɗauki al'arshin Ubangijinka a wannan rana, ko wanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji a wannan ranan su takwas ne. Sai aka ce to Allah Ubangiji ma da ya ce wa nufika fi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, za a hura ƙaho, duk wanda yake sammai daga sai zai mutu sai wanda Allah ne ya ga dama. Aka ce waɗannan mala'iku ɗin ne al-muqarrabuna.
Su ne wanda ba za su mutu ba, sai daga baya su ma a hura ƙaho su mace, sai daga baya Jibrilu shi ma a ɗauki ransa, a ɗauki ran dukkanin ƙwaya hudun nan. Allah sai ya dawwama ko ya wanzu cikin kaɗaitakansa, dama shi kaɗai ne. Lillahi alwahid alqahhar, liman almulku alyawm, lillahi alwahid alqahhar, lillahi alwahid alqahhar. Na'am. To annabi ya ce inna lima Allahi waqtun, ina da wani lokaci firi tsakanina da Ubangiji, la yasauni fihi malakun muqarrabun, mala'iki muqarrabi bai isa ya san me ke faruwa a lokacin ba, wala nabiyyun mursalun, ko kuma annabi mursali. To ashe Jibrilu kasancewansa wasiɗa tsakaninsa da manzon Allah ba haka yana nuni cewa shi ya fi annabi sanin abin da manzan, wato ya fi annabi sanin ilimi ne ba, a'a, ba haka ne ba. Daga cikin abubuwan da aka rawaita daga salihai, wadda wato Abu Nu'aym ya kawo shi cikin Hilyatul Auliya, ya ce wani lokaci Jibrilu ya zo gun manzon Allah. Da ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya tambayi Jibril, Jibrilu, wahayin da kake kawo mini daga ina kake karɓan saƙon ka kawo min? Ya ce ya Rasulallah, ina zuwa sama ta ɗaya a jikin Baitul Izz. A jikin Baitul Izz ɗin nan sai na ji sauti yana tashi, sai na kiyaye abin da na ji sai na kawo maka. Manzon Allah ya ce yau idan ka je ka nemi izini da yardan Ubangiji ya maka kashafin wanda kake jin sautinsa. Aka ce Jibrilu a sama na ɗaya ya nemi izinin, ya roƙi Ubangiji ya nuna masa wake karɓan wahayi a gunsa. Aka ce Jibrilu a jikin Baitul Izzi, a jikin farin dutse, sai ya ga Annabi Muhammadu ya taso a bayan farin dutsen. Annabi yana karanta masa wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim, kai ɗin nan kana karɓan alqur'ani ne daga gurin Hakim, gwani, alimu, masani. Wannan kuma ba komai ba ne cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To haka wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan kace Jibrilu malaminsa ne, wannan kayi kuskure ne. Jibrilu khadimin manzon Allah ne, Jibrilu wato mai bin umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, dan aike ne kuma zuwa ga manzon Allah. To shi wannan Waraqatu ibn Nawfal din ya zo, wato bayan manzon Allah Jibrilu ya zo masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, daga nan wahayi ya fara zuwa. Annabi ya dawo gida yana ce ma sayyidatuna Khadija, zammilini zammilini, dassirini dassirini, ki lulluɓe ni ki lulluɓe ni. Sayyidatuna Khadija ta ɗauko bargo ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana bari. Daga nan sayyidatuna Khadija ta yi ta yin wasu gwaje-gwaje, sabila da dama wato tuntuni suna da wani ƙwarewa, suna da wani tajruba akan ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa, ko ire-iren ka ga mutum ya shiga irin wannan hali ɗin. Ta yaye himar ɗinta, lullubin da ke kanta, ta fito da gashinta. Aka ce take kawai sai annabi ya ce ya bar ganin abin da ke gani. Sai ta mayar ta rufe, ta ce yanzu kana gani? Ya ce eh, ina gani. Fa amadat an hal khimara litadri ahuwa alwahyu am huwa al-igma'u, fastabanat Khadijatun annahu al-kanzu allazi hawalat huwa al-kimiya'u. Ta cire himar ɗinta don ta san ahuwa alwahyu, in ji Albusairi cikin Hamziya, ahuwa alwahyu, wahayi ne, am huwa al-igma'u, ko sumewa ne ko shafa ne na aljanu. Daga nan fastabanat Khadijatun, sai Khadijatu ta gane annahu alkanzu allazi hawalat huwa alkimiya'u, wannan shine tuskan da ta yi ta neman sa, kuma shine alkimiya wadda ta yi ta ƙoƙarin ta samu wannan abin. To shine bayan haka ta ɗauki annabi ta kai shi gurin Waraqatu ibn Nawfal, wanda yanzu Alqadi Iyad yake faɗa mana kissansa, ko kissan maganan da Waraqatu ibn Nawfal din ya faɗa. Waraqatu ibn Nawfal ya ce bayan ta kai manzon Allah gurinsa, Warqatu ibn Nawfal ya ce me kake gani? Annabi ya faɗa masa abin da ke gani. Sai haka ne, sai lallai wani babban namusu, wani asiri ne da Annabi Musa ke ɗauke da shi.
Ko wani asiri ne da ya samu Annabi Musa, kai ma shine ya same ka, kai ne annabin ƙarshen zamani. Ina ma a ce ina nan lokacin da mutanen ka da su fitar da kai, in taro ka in zamo ina cikin mabiyanka. Ina ma a ce lokacin da mutanen ka za su yaƙe ka in zamo a ɓangaren ka. Manzon Allah ya tambayi Waraqatu ibn Nawfal ya ce, awa mukhrijiyahum, yanzu su ɗin za su fidda ni a cikin garin nan? Yace ƙwarai za su fidda kai, ba wani wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai ya gamu da ƙalubale, sai an fitar da shi daga garinsu. Shine aka ce Warakatu ibn Nawfal din shi ke faɗin, innaka tahmilul kalla, ya Muhammadu kana ɗauke nauyin mai nauyi, wa taksibul ma'duma, kana bayar ma wanda baya da shi, ka nemo ka bashi. A wani kaulin kuma aka ce sayyidatuna Khadijatu ne tace lan yukhziyaka Allahu abadan, lokacin da annabi yake cikin yanayi na zuwan Jibrilu, wato na makyarkyatan da ke ciki da bari da ke ciki, Allah sayyidatuna Khadija tace lan yukhziyaka Allahu abadan, ya Rasulullah, ya Allah ba zai kunyata ka har abada. Innaka latahmilul kalla, kana ɗauke nauyin mutane, nauyi na mutane tun kafin a turo ka a matsayin annabi kake ɗauke nauyin al'umma. Sannan kuma wa taksibul ma'dum, kana bayar ma wanda bayi da shi. Sannan Qadi Iyad ya ci gaba da cewa waradda ala hawazina sabayaha, maza Allah ya mayar ma Hawazin, ya mayar musu da sabayaha, abubuwan da aka ribata daga gurinsu, wanda abubuwan da aka ribata daga gurinsu nan dukiya ne mai yawan gaske. Aka ce raƙuma ne wanda sun kai 14,000, da kuma tumaki raƙuma 14,000, da tumakin da sun kai 40,000, da ƙwandala-ƙwandala ta zinare wanda ta kai 4,000 da azurfa. Bayan an ƙwace an ribace, ya shigo cikin ɓangaren da ya kai a ce ganima ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo ga manzan Allah suka risina, manzan Allah ya tattara ya ce gashi su tafi, an ba su. Wannan duka yana cikin ɗabi'u da ta'adu irin na sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk masu cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya yada addinin musulunci ne ta hanyar zubar da takwabi, ta hanyar zubar da jini da kuma ɗaga takwabi, wannan ba su san manzan Allah ba. Dama masu faɗan irin wa'innan maganan almustashriquna ne, wato tura wanda suka zo suka yi karatu suka karanta addinin musulunci ba da niyyar musulunta ba, ba da niyyar imani ba, domin su samu wasu ma'akhizu wadda za su rudar da kwakwalan mutane, su kawo rudani cikin wannan addini. Kuma sun yi tayin ire-iren waɗannan abubuwan wadda la samaha Allah yana daga cikin abubuwan da yanzu jahilan da ba su fahimci addinin musulunci da kyau ba suke kwaso waɗannan abubuwan suke yaƙan musulunci da shi, wai kuma suna ganin cewa da su gyara ne a cikin musulunci. Ba su riga sun san cewa wa'innan ra'ayoyi ne na mustashriqina ba. Duk wani abun da ka zo da shi na zaƙewa akan hadisan manzon Allah, tuntuni waɗannan mustashriquna din sun yi, tuntuni sun yi. Misalsalan yanzu hadisan Anas ibn Malik da wasu hadisan da ba ma na Anas ba wanda ake yin wato tahdid akan waɗannan hadisai din, tuntuni turawa sun yi irin waɗannan abubuwan, sun ciro ire-iren waɗannan hadisan wanda da su tada shubuha da rikici a kwakwalen mutane, suna fassara shi wufqan li ahwa'ihim, daidai da soye-soyen zukatansu. Sun shiga Qur'ani sun yi ta cewa akwai gyare-gyare, akwai abubuwan da ba haka ba ne a Alƙur'ani, wanda kai ɗin ma da kake da awan zaka da ka yi garan bawul ka yi gyara ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ka gama wa'innan gyaran na tabbata zaka haura ka koma kan Alƙur'ani. Tabbas tabbas zaka koma kan Alƙur'ani. To shine a sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya mayar ma Hawazin da sabayaha. Wa kanat 6000, an ce wato 6,000 ne. Wa udiyal Abbas min az-zahabi ma lam yudiq hamlahu wa humila ilayhi. An ba ma Abdullahi ibn Abbas, ai an ba ma sayyidina al-Abbas bafan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, an ba ma sayyidina al-Abbas zinaran da ya gagara ɗauka, wanda bai iya ɗauka ba, Sai da aka wato wa humila ilaihi, aka ɗauka masa 90,000 dirhamin, aka bashi dirhami 90,000 dirhamin, dirhami 60,000, 90,000 aka ɗauka aka bashi dirhami 90,000. Fawudi'at ala hasirin, aka ɗaura ta akan taburma. Sun maƙama ilaiha, Abdullahi ibn Abbas ya tashi zai ɗauki wannan ƙwandalolin na zinare na kuɗi, ya gagara. Faƙasamaha, ya raba ta gida biyu, sannan ya iya ɗauka. Wannan kyauta ne irin na Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Qadi Iyad ya ci gaba da cewa fama radda sa'ilan, manzon Allah bai mayar da wani wanda ya zo ya doki kuɗi ba a wannan ranan, hatta faraga min sai da aka ƙarar da duk dukiyan da aka zuba shi a wannan farfajiyar. Dukiya ne da ta kai mutane 100 su zama masu kuɗi da wannan dukiyar, amma manzon Allah ya baje kolinta, duk wanda ya zo a ɗiba a bashi, duk wanda ya zo a ɗiba a bashi. Fama radda sa'ilan hatta faraga min habi, mai da wani mai roƙa ba sai da aka ƙarar da dukiyan gaba ɗaya. Waja'ahu rajulun, bayan dukiyan ya ƙare sai wani mutum ya zo, fasa'alahu, ya tambayi manzon Allah. Faqala, ya ce wa manzon Allah, ma indi shay'un. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ma indi shay'un, dukka dukiyan ya ƙare, babu komai, walakin ittabi alayya, ka je ka karɓi bashi ka biyo ni, zan baka daga baya in na samu. Fa iza ja'ana shay'un qadaynahu, in wani abu ya zo mana sai mu biya shi, sai mu biya. An gama kyautan, kuɗin ya kare, kuma wani ya zo babu, annabi ya ce ka je ka ci bashi, zan biya in kuɗi ya in an samu wani. Fa qala lahu Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alaihi ya Rasulullah, Allah bai daura maka abin da ba za ka iya ba, kayi abin da ba za ka iya, kayi abin da za ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu kuma ka daura ma kanka abin da babu, me yasa ya Rasulullah? Fakariha annabiyyu zalik, maza Allah sai ya ki maganan da Umaru yayi, har sai da aka ga alaman haka a fiskan manzon Allah. Faqala rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga mutanen Madina yace, ya Rasulullahi anfiq, ya Rasulullahi anfiq, wala taksha min zil arshi iqlalan. Ya manzan Allah, ka ciyar, ka ciyar, ka yi ta bayarwa, kar ka ji tsoron karanta daga gurin Ubangiji, kar ka ji tsoron karanta daga Ubangijin al'arshu. Fatabassama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kama murmushi. Wa urifa al-bishru fi wajhihi, sai da aka ga murmushin ya bayyana a fiskan manzon Allah. Wa qala, yace, bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, wannan shine abin da aka mun umarni, wannan shine abin da aka mun umarni. Wanda wannan hadisi zakarahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya ambace shi. Wal khabaru bi judihi, labarin da yazo akan judu, kyautan manzon Allah, wa karamihi, da karamcin manzon Allah, kathirun, Qadi Iyad yace suna da yawa. Wa an Abi Hurairata, daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, ata rajulun nabiyya, wani mutum ya zo gun annabi, yas'aluhu, yana tambayan manzon Allah. Fastaslafa lahu Rasulullahi nisfa wusqin, manzon Allah sai ya bashi rance na rabin wusuki, sa'i 60 kenan. Wusuki ɗaya sa'i 120 ne, nisfa wusqin shi kuma sa'i 60 ne. Faja'a ar-rajulu yataqadahu, sai mutumin ya zo yana neman ya biya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa'atahu wusqan, manzan Allah sai ya bashi wusuki guda. Wa qala nisfuhu qada'un wa nisfuhu na'ilun, rabin biya ne, rabi kuma kyauta ne. Ko yadda hadisin ke nufi shine mutumin ne ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayan manzon Allah, sai annabi ya ranci rabin wusuki daga gurinsa ya yi kyauta da shi. Bayan lokaci ya yi, mutumin ya zo zai karɓi bashinsa, sai manzon Allah ya ƙara masa kuma ya ƙara masa rabin wusuki sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk yana cikin babi ne na aljud wal karamu lahu sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma minhu sallallahu alaihi wasallam, kyauta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga alfaslun rabi'u ashara, fasali na 14. Shaja'atuhu wa najdatuhu, jarumtan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma taimako irin na manzan Allah. Wa amma shaja'atu wan najdatu, amma shi shaja'a jarumta, wan najda da kuma taimako. Fashaja'atu, shi abinda ake nufi da jarumta, fadilatu quwwati al-ghadabi wa inqiyadiha lil aqli, wato saura irin na ƙarfin fushi da kuma bayar da fishin, bayar da ƙarfin mahankali. Ma'ana abin da ake nufi da jarumta shine fushi ne wadda yake, wato ƙarfi ne da yake tasowa ta hanyar fusata, amma kuma hankali ne zai hukunta, ba wai kawai mutum ta hanyar kansa ne dai sarrafa kansa ta hanyar wannan jarumtan ba. A'a, jarumtan idan ta taso takan zamo daga fishi ne, sai kuma hankali ya sarrafa ta, sai ta zamanto sadaukantaka. Wan najdatu, abinda ake nufi da annajda, siqatun nafsi inda istirsaliha ila al-maut, amincewa da kanka da kanka lokacin da ka miƙa kanka zuwa ga mutuwa. Wato wani a ce misali kafiri ya samu nasara a kanka, ya ɗauki takwabi ya sa a wuyanka, kai kuma ka ce masa ka kashe ni, idan ka kashe ni zan tafi gun Allah ne. Ba ka yi samu ragwantaka ka kama nokewa kana ba shi haƙuri ba. A'a, lokacin da aka kawo maka farmaki kuma ka fahimci cewa kwananka ya ƙare fa, baka da sauran abu, to ba za ka miƙa wuya a lokacin ba ma, ba za ka yi istislami ba a lokacin ma, za ka jajirce. Shine annajda. Haisu yuhmadu fa'iluha duna khawfin, ana gode ma wanda yake da jarumta ko wanda yake da bai miƙa wuya lokacin da aka far masa, aka ci nasara a kansa, baya miƙa wuya, ana gode ma mai haka wanda ya haka ba tare da ya ji tsoro ba. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam minhuma bil makani allazi la yujhal. Manzon Allah dangane da ɓangaren ash-shaja'atu wan najda, manzon Allah yana ɓangaren da wato ba za a jahilce shi akan wannan ɓangaren ba, ba za a jahilce shi akan wannan ɓangaren ba. Wa qad hadara al mawaqif as-sa'bata, manzon Allah ya zo gurare, ya je gurare masu wahalan gaske. Wa farra al-kumatu wal abtalu anhu gaira marratin, al-kumatu sadaukai, wal abtalu da jarumai sadaukai sun gudu, gaira marratin, ba sau ɗaya ba sun gudu wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma manzan Allah ba, sahabbansa. Ba ga Amru ba da Sayyiduna Aliyu a Khaibar. Sayyiduna Ali shine mafi ƙarancin shekaru cikin sahabban manzan Allah, amma ya gaji jarumtan manzan Allah wanda duk sahabbai babu mai irinta, duk sahabbai babu mai irin jarumtan Sayyiduna Ali. A Khaibara Amru yayi shela yace wa zai gwabza da shi cikin sahabban manzan Allah, wani ɗan mace ne zai iya mubaraza da shi? Sai dai uwarsa ta aiki wani, sai dai kaza, sai dai kaza, yana ta kirari. Manzan Allah ya juya ya ce masabai, waye zai iya da Amru? Sahabbai kowa ya yi shiru. Sayyiduna Ali ya ce ana ya Rasulallah, ni zan iya ya Rasulallah. Manzan Allah ya mai da shi. Annabi ya kuma ce waye zai iya da Amru? Sahabbai shiru. Sayyidina Ali ya kuma ce ni ya Rasulallah. Annabi ya sake mai da shi, ya ce masa Amru ne ya kai Ali. Kaman annabi yana tausaya masa, duk da cewa annabi ya san zai iya, amma za a yi ikhtibar ne, za a yi jarabawa ne a gun, domin wato mubarazan Sayyidina Ali da jarumtan Sayyidina Ali ta bayyana ma kowa, tun daga kowa din yana nan, amma Sayyidina Ali shi ya iya. Annabi ya sake mai da Sayyidina Ali, annabi ya sake ce waye zai iya da Amru? Sayyidina Ali ya ce ni zan iya. Annabi ya ce Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibril. Sayyidina Ali ya fite na gurnani yana ce anallazi sammatni ummi khaydaran, ni ne wadda uwana ta ambace ni ɗan dukushin zaki tun ina ƙarami, wanda nake fasa wato nake fasa Jarumtan dabbobin da suke cikin daji, yana kirari har ya isa zuwa ga Amru. Amru yana dariya, yana ganin ai wannan ƙaramar loma ce, bai san ita za ta kai shi lahira ba. Aka yi awanni ana gwabzawa, ba abin da kake ji idan ban da ƙaran takwabi kawai. Daga ƙarshe Sayyidina Ali da ya kai masa sara yayi tashi, aka ce wusubi yayi, sufa yayi a sama, da ya sara takwabi akan Amru sai da ya ɓara shi kamar yadda ake ɓara katako gida biyu. Manzon Allah ya ce Allahu akbar, sahabbai ma suka yi kabbara suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To ba manzon Allah ba, sahabbansa ma jarumtansu ba a buga misali da su, ba a buga misali da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jarumta. Kai ka san idan ba jarumta ba, babu abin da zai kaskantar da sarauta irin na masarautun Rumu da Faris a gaban daular musulunci, waɗanda suke da dawakai, suke da zinari, suke da soji dubban ɗaruruwa, amma musulmai suka shiga suka baje su, babu su babu labarinsu. Musulunci ya fara ne ɗan kaɗan da mutanen da ba su fi 300 ba, ya ci gaba ya yi ta hauhawa, ya yi ta hauhawa, har ya zo musulunci daidai manzan Allah ya bar duniya sai da musulunci ya bigi manya-manyan daulolin cikin duniya gabaki ɗaya a shekara 24. Kai ka tambayi kanka wata irin kwanya sayyidina Rasulullahi yake da shi, wani irin haɗaɗɗen mutum ne manzan Allah, la ilaha illallah. Shekara 23 ana da'awa, amma musulunci ya girmi Makka. An ribaci Makka, kowa ya miƙa wuya, ba wanda bai miƙa wuya ba. Yahudawa da Nasara na Madina sun gudu Kaibara, aka bi su har Kaibara, suka sake guduwa daga Kaibara, aka bi su Sham, babu yanda ba su je ba sai da Allah ya tozarta su, Allah ya karar da su da takwabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wato irin karishiman da Allah Ubangiji ya saka shi cikin jaruman musulunci, wanda babu kamansu, wallahi babu kamansu. Allah ya saka masa habban manzan Allah, ba dan su ba da musulunci bai cin mana ba. Su suka yi yaƙi akan musulunci, suka yi yaƙi tare da manzan Allah, suka yi kwanaki tare da manzan Allah a fagen daga, ba su ma san yau Talata ne ko Laraba ba ne, ba su sani ba. Yau Talata ne ba su sani ba. Tamdil layali wala yadruna iddataha ma lam takun min layali ashhurul hurum, yajurru bahra kanisin fawqa sabihatin yarmi bi mawjin min al-abtal multa'im. Darare suna shigewa ba su ma san yau Talata ne ko Laraba ba ne, kawai ana cikin yaƙi. Kuma ana yaƙin da a yi sallah, salatul khawf, wasu suna sallah wasu suna yaƙin. Kai ka san waɗannan dakarun Ubangiji ne, kai ka san waɗannan dakarun Ubangiji ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya samu mataki na jarumta wadda babu wani wanda zai jahilci wannan abu, kowa da kowa ya shaida. Shi ya rubuta wasiƙa ma Heraklu azimur Rum, ya tura masa, ya ce kai Heraklu, salamun ala man ittaba al-huda, shiriya ya tabbata ga wanda ya amince, ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Ka sani ka musulunta ka kuɓuta. Idan ka musulunta Allah zai baka lada biyu, zai baka lada na mabiyanka, kuma zai baka ladanka na ƙashin kanka na musuluncin da kai. Amma idan baka shiga musulunci ba, to da laifinka da laifin jama'anka duk zaka ɗauke kai ɗaya a kanka. Aka ce wato Heraklu ya kama wasiƙan annabi ya yaga ya watsar. Manzon Allah ya ce Allah ya mutsuka daular kamar yadda ya mutsuka wasiƙa nan. Ba a daɗe ba kuma Allah ya jijjiga daular. Gulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalbihim sayaglibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Allah ya ce za a yi galba a Rum din. Aka baje Yazdajar da shi da mutanensa, da shi da dakarunsa, aka shiga har masarautan Kisra, aka masa fata-fata.
Babu kyau. To wannan shine abin da Allah Ubangiji ya yi alkawari wa manzan Allah, kuma Allah ya cika alkawarin da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam duna khawfi. Aka ce Najashi ne lokacin da ya aka kawo masa wasiƙan manzan Allah, sai da ya sauka ya rungumi wasiƙan manzan Allah, ya sumbanci wasiƙa. Najashi sarkin Habasha, manzan Allah ya ce Allah ya ƙarfafi daularka kamar yadda ka jinjina ma saƙonmu. Har yau duk rudanin da ake da wuya ka ji Habasha suna cikin baƙaƙe, Ethiopia kenan. Allah annabi yayi addu'a ma kasan, ƙarshe ma shi sarkin Habashan ya zo ya musulunta. A kansa manzon Allah ya fara salatul ga'ibi. Yana can yayi wafati da labari ya zo manzon Allah, annabi ya fuskanci wajen da alkibla yake ta garin, manzon Allah ya yi masa sallah, ya nema masa gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda suka miƙa wuya sun sha, wanda ba su miƙa wuya ba kuma dole dole ta sa sun miƙa wuya. Ka tambayi kanka yaya aka yi musulunci ya shiga Turai, Oruba, Europe. Kuma musulunci ya shiga Europe, manzan Allah bai yi shekara 150 yana kwance ba, musulunci ya shiga Europe, ya gama da jaziratul Arab gaba ɗaya. Musulunci ya shigo Afirka, musulunci ya zo Maiduguri ma, kamar yadda labari ya tabbata na masadiru tarih, akwai murasala na wasiƙu tsakanin sarkin Maiduguri da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Akwai wasiƙu tun a wannan lokacin musulunci ya zo Maiduguri, ya tinkari Orubba, Europe, a zamanin ƙarshe-ƙarshen mulkin Umayyawa, zamanin Hishamu Ibnu Abdulmalik, ƙarƙashin wani babban jarumi Abdurrahman Ad-Dakhili, aka ce shine wanda ya shiga da musuluncin Oruba a ƙarƙashin jagorancin Musa ibn Nadir, ko lokacin yana Afirka, ya zo ya hayya ya yi shiri domin haka ya ɗaura Abdurrahman Ad-Dakhili ya zama shine za'im a yaƙi ɗin. To dama abin da ya raba Turai da ƙasan wato Maghrib, abin da ya raba su ruwa ne kawai, kogi ne. Kana hawa kogi ba yadda za ta sauke ka idan ba a Turai ba, Urubba. Suka shiga da dakarunsu, aka ce suna isa farfajiyan Urubba ma suka kona jiragen ruwansu gaba ɗaya, ko a dawo ko a mutu. A nan ne aka kafa mamlakan Andalus, ƙasan Spain, Isbaniyawa. Aka kafa musulunci, sai da musulunci ya shekara 800 a Spain. Allah ya ba wa musulmi nasara, sai da musulmin suka bi hanyoyin da suka ruguza nasarar da Allah Ubangiji ya ba su. To Allah Ubangiji dama ya yi alkawarin idan kun saba ma dokokinsa, kun kauce ma tsarinsa, kun bar saɓani ya yi lidin a tsakaninku, to ku san cewa ɓaraka yana dab da ya shigo muku. An yi daula, an yi wato usur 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 usur, sai da aka yi usur guda shida. Daulatu Bani al-Ahmar, daulatu al-Muwahhidin, daulatu, sai da aka yi dauloli guda shida. Garnata shine babban asiman na musulunci a lokacin. Daga ƙarshe Yahudawa suka haɗu da su da Nasara, suka zo suka ƙwace mamlaka ɗin, amma har yanzu da akwai musulunci a nan ɗin har yanzu. Shi yasa wasu Turawan da suke cewa su jikokin annabi ne kuma suke kawo salsalan su, ba abun mamaki ba ne, sabila da yadda musulunci ya yaɗu da yadda musulunci ya shiga ƙasan Turawa a lokaci guda. Wannan kuma duk yana cikin jarumta irin na manzan Allah da jarumta irin na sahabban manzan Allah da tabi'ai wanda suka gaji haka daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nan ba waje ne da za mu tsawaita akan abubuwan da suka shafi waɗannan futuhatu ɗin ba, amma dukka yana cikin dimni, yana cikin jerin gwanon irin nasarar da musulunci ya samu ƙarƙashin dakarun addinin musulunci wanda suka gaji jarumta daga gurin manzan Allah. Qad hadara al-mawaqif as-sa'aba, manzan Allah ya je gurare masu matukan wahala, kuma wa farra al-kumatu wal abtalu anhu ghayra marratin, jarumai da gwaraza sun gudu sun bar manzan Allah Ba sau ɗaya ba. Wa huwa sabitun la yubrah la yabrah. Manzon Allah yana nan yana tsaye akan kafafuwansa ba tare da ya durkusa ba ko ya gushe. Wa muqbilun la yudbir, kuma ko da yaushe yana fuskantar kafiran ne baya juyawa, bai taba juyawa ba. Sai da juyawa mutum ya juya ya gudu a gurin yaƙi ma sai da ta zamanto tamkar kafirci ne. Ka juya ana yaƙi yana daga cikin as-sab'ul mubiqat, wanda manzon Allah yake cewa wato ku nemi tsarin Ubangijinku, ku nemi tsari daga as-sab'ul mubiqat. A ciki ya ambaci al-ishraku billah wa uquqil walidain, ya ambaci wa qazfil muhsanatil ghafilat, kuma ya ambaci wa tawalli yawm adh-dhahfi, juya baya ranan da ake yaƙi. Ko da yaushe manzon Allah muqbilun la yudbar ko la yadbir, manzon Allah yana gaba gaba ne baya yin baya. Kamar dai yadda na faɗa mana a baya, sayyidina Abubakar ya ce in guri yayi waje gurin annabi muke dawowa mu ɓuya idan yaƙi ta kai yaƙi. Wala ya tazahzahu, manzon Allah baya jijjiga ya raurawa. Wa ma shuja'un illa wa qad uhsiyat lahu farratun, ba wani jarumi a cikin jaruman duniya face sai da aka ambaci akwai ranan da ya taɓa guduwa ko kwa ya tsere, amma badda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ko da yaushe yana nan cikin sabati da istiqama, ko da yaushe zuciyarsa bata taɓa girgiza ba. Shi yasa duk zukatan mutanen duniya gaba ɗaya idan an tara su, ƙarfin zuciyar bata kai zuciyar manzon Allah ba. Shi yasa ibadan sai fi na kowa. Annabi in yayi istighfari ɗaya, to duk kaunu in an haɗa ibadan su bai kai istighfarin annabi ƙwaya ɗaya ba. To wannan annabi ne ya nema masa habbai gafara da harcen da ba ta ƙarya, da yawun da babu kamansa, da lafazi da harafin da daga Ubangiji suka sabbara, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To me kuma zaka ce akan sahabban bayan ga manzon Allah ya nema musu gafaran Allah? Yace wa ma shuja'un illa waqad uhsiyat anhu farratun, ba wani jarumi sai an ƙirga darjewansa ko kuma samun dukushewa da yayi, amma wa hufizat anhu jawlatun, an kiyaye daga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wato koko in ce kamar yadda ya ce ba wani jarumin da ba a kiyaye mashi guduwa ba, ko an kiyaye jaulatun gushewa, ya gushe ya zaga ta baya, siwahu sallallahu alaihi wasallam, badda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ba a taba jin ya gudu ba, ba a taba jin ya gaza ba. Kuma sabila da jarumtan jarumai ke da shi, duk yaƙuƙuwan da aka yi 25 wanda duk da manzon Allah aka yi wannan yaƙin, banda kuma saraya wadda manzon Allah bai je ba, to duk yaƙuƙuwan da aka yi nan guda 25 da manzon Allah aka yi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taba jin ya darje ba. Idan da manzon Allah ya yi wani abun da ke kama da ragwantaka, da tarihi bai mance da wannan abun ba, an fito da shi domin bata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. حدثنا أبو علي الجبائي فيما كتب لي، حدثنا القاضي سراج، حدثنا أبو محمد الأسيلي، حدثنا أبو زيد الفقيه، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا ابن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمع البراء وسأله رجل: أفررتم يوم حنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر. ثم قال: لقد رأيته على بغلته البيداء وأبو سفيان آخذ بلجامها، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أنا النبي لا كذب، أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، أنا ابن عبد المطلب. Wannan ruwaya, wato hadisin Abu Ali al-Jubba'i, wadda isnadinsa dai ya ƙare ne ga haddasana Shu'batu an Abi Ishaqa. Shu'batu ya ba mu labari daga baban Ishaqa, ya ji Barra'u yana tambayan wani mutum, yana ce masa: afarartum yawma Hunain an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin ranan yaƙin Hunain kun gudu ga barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala, sai ya ce eh, ranan yaƙin Hunain sahabbai sun dare, Sabila da irin wato fakhi da kafirai suka shirya musu, wato irin shiri na makircin da kafirai suka shirya musu, da Yahudawa suka shirya musu, sun gudu. Yace amma lakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafirra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gudu ba. Summa qala, sai ya ce, laqad ra'aytuhu ala baglatihi albayda'a, na ga manzon Allah akan wato alfadarar safara, faran alfadaransa, wa Abu Sufyana akhizun bil jami'a, Abu Sufyana ya riƙe linzamin alfadarin. Wan nabiyyu, annabi Muhammadu yana cewa, a nan nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne annabin da ba na ƙarya ba, kuma ni ne dan Abdul Muttalibi. Wadda ana ƙirga wannan baiti cikin abubuwan da suke kama da waƙa, amma ba waƙa ba ne tunda ba a faɗe su da manufan waƙa ba, wanda insha Allah za mu ƙara bayani akan haka a karatunmu na gaba. Abin da muka faɗi daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda suke ba da gudumawa cikin karatunmu na Ashifa da na tafsiri, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatansu, Allah ya musu jagora, Allah ya ji kan wadda muke wannan karatu a masallacinsa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta ma iyayensu, ya biya musu muradinsu. Maulan mu Shehu Tahir Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, ya kiyaye mana shi, da manya-manyan shehunan mu, Shehu Aminu bakin kura da sauran manya-manyan kalifofi, Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.